Danna subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku ga abin da muka sa muku.
Nasiba, Nasiba, ‘'yar kirki Nasiba, mai ɗa'a da haiba.
Ga wannan littafin, ga wannan littafin, na san zai taimaka, ga wannan littafin, na san zai taimaka miki gurin koya ma ɗaliban ki karatu.
Nasiba, Nasiba, ‘'yar kirki Nasiba, mai ɗa'a da haiba, kamar ta ba ai ba. Nasiba, Nasiba ta ‘'yar baba, Nasiba ta ‘'ya baiwar Allah.
Bawan Allah, dan Allah ya Bawan Allah, dan Allah ya masu.
Sunana ki so ki sani, sunana ki so ki sani, sunana Nasiba, sunana Nasiba.
Nasiba, Nasiba, abar tausayi, Nasiba ti ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba, abar tausayi, Nasiba ta ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sauko mu tafi. Sauko mu je mana. Je, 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 je saura. Zo mu je. Zo mu tafi. Zo mu tafi gidanku mana ko?
Dan Allah, me haka?
Ki zo mu ce mana.
Wai dan Allah me haka kake yi?
Ki zo mu je gidanku mana mu kai ruwan ko?
Ka bani mana.
A'a, ki bari in kai miki gida mana. Idan har kina so in baki wannan ruwan, sai kin faɗa min kina so na kafin in baki daman da ki ɗauka wannan. Idan kuma ba haka ba, wannan kafa na kafin shi zan ɗauke shi takanas ta Kano don ba za ki gaya min ba, za ki faɗa zaɓa ɗaya, ko in kai ruwan nan ko kuma ki faɗa min kalmar "I love you". Ni kuma shikenan.
Uzbillahi.
Idan baki faɗa min ba, zan je in kai ruwan nan gidanku yanzu nan.
To ina son ka. Amma ka san me? Ina son
Kina son mene?
Ina son littafin da ka bani shekaran jiya sosai.
Shi ba kenan.
Sai dai ka ƙi gaya min sunanka, ko me yasa?
Ko da na gaya miki, me amfanin sa? Saboda bai da fa'ida, because in na faɗa miki ma, tunda ba so na ke ba, me zai amfani, me zai maki a zuciyarki?
To ba na faɗa ba yanzu?
Ai faɗan da kika yi yanzu kawai kin faɗa domin saboda kar in ɗauko wani, amma da ba da haka ba na san ba ki faɗa kina sona ba.
Wai kai da ban ce maka haka ba sai ka ɗauka ruwan nan ka kai gidanmu?
Wallahi ƙwarai da gaske, kaiwa har cikin gidanku bai wannan ba.
Da na shiga uku.
Saboda me?
Wallahi ba na son abin da zai ɓata ma babana rai. Ina kiyaye dokokin shi a kullum da yake samu. Kuma mahaifina in ya gane da kai ba zai ji daɗi ba. Kuma alƙawari na mai.
Kin ga ko ne ba zan so a ce a kaina ba ran mahaifinki ya ɓaci har ya kai ga yawanci faɗa. Amma ba za ki fahimta muhimmancin son da nake maki a zuciyata ba. Wallahi Nasiba, ina son ki a cikin zuciyata. Ya kamata ki fahimce ni. Ko dai kina da wani a cikin zuciyarki, ki faɗa min gaskiya.
A'a.
Wallahi Nasiba, ina son ki a cikin zuciyata. Kuma daga farko garin nan kwata-kwata bai mun ba a raina. Haɗuwa da ke ne da na yi sai na ji ina son ki ko ina son zama a garin nan. Dan Allah ki ban dama. Look Nasiba, ya kamata ki tausaya min rayuwata. Idan ban ki amince da soyayyata ba, bai tunanin zan iya zama a garin nan ba. Na kai matsayin da wallahi idan ban saki a ido ba, na rasa abin da ke min daɗi a rayuwata. Ki taimake ni ki amince da soyayyata.
To ka je ka samu babana.
Shikenan. Ya Nasiba. Sai dai ban faɗa miki sunana ba. Sunana Umar Faruk.
Na ji. Sai an jima.
Kamar ta ba a yi ba. Nasiba, Nasiba ta ‘'yar baba, Nasiba ta ‘'ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ti ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ta ‘ya baiwar Allah.
Faruk, wai ina ka fito ne?
Kwana biyun nan kawai ina ganin shi cikin farin ciki yake kullum.
You won't understand, my dear.
So tell us the secret.
Well, the secret is that kawai na ji na fara faɗa ma wannan ƙauyen ne kawai na fara son garin ma kwata-kwata kawai.
Really?
Yes, really, I really began to like the village now, not like before.
Faruk of all people. You that don't even want to stay in this village, all of a sudden ka fara faɗa ma wannan garin. Me ya canza?
So many things have changed. You know, your worst enemy could be your best friend, and your best friend could be your worst enemy. Remember Bob Marley?
Faruk bai ko Bob Marley.
Lalle ma kam. Faruk, I can't believe you of all people that so much hate this village is falling for this village. Everything has a reason. So what's yours?
Well, if you guys insist, I'll tell you the reason. The reason is Nasiba.
Mun haɗu da ita, na ji ina son ta kuma tana sona. Kuma ina ganin za mu dace da ita.
In this village, Nasiba. Who is Nasiba? Wace ce Nasiba a wannan ƙauyen?
Nasiba ita ce ‘ya ɗaya tilo tankar da goma, wanda duk wanda ya ganta zai ji yana son ta a rayuwarsa. Kuma ni ma na ganta na ji ina son ta, kuma ba don komai saboda tarbiyyarta da kuma suturan da structure ɗin da Allah ya mata. Saboda haka na bar ku lafiya.
Wonder shall never end.
Ah, mu canza magana. Wai maganan Corper Munira, wai is this serious?
Ah, it's even much more than that. It's like her obsession for Faruk is even growing worse by the day. And the annoying part is bai ma san tana yin duk wayannan abubuwan ba.
Amma ba kya ganin kamar ƙarya yake yana son ta? Yana ɓoye son shi ne kawai?
Me kake nufi?
Ina nufi yana son ta, amma yana ɓoye son shi saboda yanayin yadda take faɗa masa.
But seriously, ya kake kaman baka san wannan zancen ba?
So in real life you mean Faruk ya faɗa ma wata 'yar ƙauye duk da irin physique ɗin shi ɗin nan?
Ai dama, men and their ojukokoro. Tun da kuka shigo wannan ƙauyen kuka zo kuka ga kyawawan 'yan matan Fulanin nan duk kuka ruɗe. Your attention, your antennas duk suka mimmiƙe, ya bar reality from normal to abnormal. As for Faruk, dama an san shi na mata ne.
Duk da mun san cewa Faruk yana son kyawawan mata, mata wayayyu 'yan birni, amma ai Munira ita ma kyakkyawa ce, kuma wayayyiya ce, kuma 'yar birni ce, amma fa wani abu kuma matan ƙauyen nan wallahi kyawawa ne su ma fa.
Na una sabi o. Dama an ce, if men are too picky, they will end up with the wrong person.
What do you mean?
I mean Corper Faruk. After all his love for beauty and other things, he still end up for a village girl.
That is what we call real love. So na gaske.
Wane love? What kind of stupid love is that? Ai wannan hauka ne. Kullum Faruk yana, "I love Nasiba, I love Nasiba."
Ashe sunanta kenan Nasiba?
Hey, don Allah, stop pretending.
I'm not pretending. I don't know.
Ai dama bara ka sani ba, ba da kai ake haɗawa ba, kuma ni sai na gaya wa ƙawata.
Tell her what?
Zan gaya mata da kai ake haɗa munafunci a cuce ta.
Ba ruwana, dama na sha ganinta tana cewa "I hate Nasiba, I hate Nasiba."
If Munir could see this Nasiba of a girl, eh, Allah kaɗai zai cece ta.
I know. Amma ba ruwana, ban ji ba, ban gani ba.
Da ruwanka, da hannayenka, da ƙafafuwanka.
Amma fa ina mamaki, ya za a ce ‘yar ƙauye ta bige kyakkyawa ‘yar birni irin Munira?
Ai da ruwanka har da
To ki jira ni, muna tare ne ai ko?
Malam Idi, ni bana ina noma amfani na Makka zan biya.
Allah, Malam Lado.
Wallahi kuwa.
Ai tuntuni da mu ya kamata a ce ka je aikin hajjin nan saboda ka samu kuɗi a wancan abun nan da kai, kuma gashi ka samu amfanin kayan gwari.
Ai Makka zani, kada in mutu ban je ba. Malam Idi, ka kai shekara 2 rabanka da zuwa ko?
Tab, shekara 2, ƙaramin lokaci, ƙaramin kwanaki, shekara na 5 kenan da zuwa aikin hajji.
5?
Sosai.
To ko bana za ka sake biya mu koma tare.
Tab. Kai ana tunanin yadda za a yi noman ma ya yi albarka ne a yanzu. Ba maganar abin nan ba ne.
Salamu alaikum. Sannun ku baba.
Ah, Nasiba?
Eh, ni ce, ina wunin?
Ya mamar taki?
Tana nan lafiya lau.
Ki ce muna gaishe ta. Ya baban naki?
Ina nan ƙara zuwa, ya shiga gona ne amma zai.
To tashi ki shiga. Malam Idi? Sai ba akwai ta da ƙoƙari.
A ai Nasiba sai aure.
Aure?
Hmm? Ko da ke Malam Bala ya ce shi dole sai ta yi karatu.
Ai sai ba akwai ƙoƙari. Yana da kyau ta yi karatu. Tun yanzu ana alfahari da ta a wannan ƙauyen.
Malam, dan Allah ka gaya min menene amfanin karatun mata?
Malam Idi kenan. Har yanzu kana nan ta wurin kanan naka na cewa kada ya mace ta yi karatu.
To kai Allah, ni ban ga amfanin karatun mace ba fa. Kai ni fa da in kashe wa mace ₦10 wai ta yi karatu, gwara in asarar ₦100,000 ma.
Allah ya sauke maka. Haka ka je ka cuci yarka tana cikin karatunta, ita ba ta yi auren ba kuma ba ta yi karatun ba.
Ita ta riga ta samu miji kuma har ya ma zo ya biya sadaki.
Malam Idi, gaskiya ka daina irin wannan. Ba shi da kyau.
Ni ban ga amfani ba. Kai bari ka ji, inda a ce ɗa namiji ne ko zan yi duk irin abin da zan yi, ko nawa zan kashe ya yi karatu. Amma ya mace me amfanin shi?
Allah ya sauke. Malam Idi, ka yi nisa.
Mun dai yi nisa dai. Ƙoli ƙoli kai. In dai nisa kake tunani, na yi ƙololuwa kuwa. Don kai, ai bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, ko aman kuɗi nake yi, ina tafiya ina aman kuɗi, babu yanda zan kashe wa ƴa mace akan cewa wai ta yi karatu, don ni ba mahaukaci ba ne.
Ni dai da ƴata ba ta kai irin ƴar gidan Malam Bala ba, ina nan ina kashe mata.
Kana dai asara ne. Wallahi asara kake.
Malam Idi, gaskiya kana da matsala.
A muna dai da matsala. Samun jayi, ka sa mun jayi, muna da matsala. Tab.
Gashi Malam Bala yana jin maganar ka kuma ya gama yarda da kai. Allah ya sa ka zuga shi.
To ai ni gaskiya zan gaya mai. Gaskiya zan gaya mai, in ya so ya ɗauka, in ya so ya batta a nan. Gaskiya zan gaya mai.
To ni dai zan shiga in fito kafin Malam Bala ya ƙaraso, da ina da baƙi daga birni.
To ba damuwa. Sai ka dawo. A fito lafiya ko? Su karatun mata manya.
Ni gaskiya abin da ke ban wahala a Hausa, proverb.
Proverb? You know me, I grew up in the north now. So I hear proverbs na sai kuma na I know how to interpret some of their proverbs.
Allah da gaske?
Eh mana.
To kin iya wannan?
Wani.
In ka iya ruwa ai baka iya taɓo ba. Why you laughing?
That one dey simple now. In ka iya ruwa baka iya taɓo ba, you no know ruwa. Ruwa na water now.
And so? Translate am now.
Okay. Ah, where you even take go hear that one ma?
Madam Sabina.
Taɓo.
That taɓo.
You know
Where you go that I no sure say that one dey inside Hausa proverb. That taɓo, e dey different.
Ai, akwai kuskure, ba haka ba ne. Wato ƙasa jiƙaƙƙiya ita ce taɓo, wato laka ba?
To kaga abokina wallahi ya same ta. That is exactly what we are saying. You are just calling ruwa things. Tumi na zo na mana.
But Faruk, gaskiya ka yi wa ƙawata laifi. What you are doing is so unfair.
Shin abokina da gaske ne? Wai ka samu wata ƴar ƙauye a nan ƙauyen? Talk to me, my friend. Na yi ma magana ka yi shiru. Kamar an sa mana.
Ga amsa ta.
Wow, this girl is beautiful. Man, was she born in this village?
Bari in ga ma mummunan yarinya.
This girl is beautiful.
To ai ƙawata ta fi ta kyau.
A tarihin rayuwata, ban taɓa haɗuwa da ƴa mace kyakkyawa, kyakkyawar halitta irin wannan ƴa macen ba. Ga kyawun sura, ga kyawun fata, ga hancinta mai tsawo, ga leɓɓa. Ga wannan ta ma fi ƙarfin
Where are you going to, madam?
Sabida
Kawuna Saji, gaya ma wannan bishiya.
Bishiya kuma, ai bishiya kishi kenan.
Da gaske kake?
In akwai abin da ya fi da gaske ma da shi nake. Kai, in taƙaice maka bayani. Nan da an jima zan je in gabatar da kaina gurin mahaifinta ko kuma gobe insha Allah.
Ka gaya mun cewa this was the reason why relocation issue ɗinka har yanzu yana ta dragging.
Ba shi bane. Kawai dai ni yanzu ban san yadda zan yi ba. Idan har relocation ɗin nan ya fito, ban san ya zan yi ba. Gashi kuma yanzu na riga na kamu da son wannan yarinya.
That will not be a problem. We will try and sort it out. But my problem now is, what about this girl?
Gaskiya ne. Yanzu kana mun maganar Munira, me kake so in ce kenan game da ita?
The girl is falling for you, and it will be heartbroken if you leave her at such condition.
Dakata, dakata. Akwai bambancin da abin da ka gani kana so da kuma abin da yake nuna maka soyayya a ɓoye da kuma yana nuna maka soyayya in kuna tare da al'umma. A'a, ni ga wanda nake so, ita kuma tana so na. Kaga son maso wani kenan. Saboda haka da Allah mu tsaya inda kai ka tsaya inda Allah ya aje ka kawai. Ka tsaya a matsayinka na abokina, ni ma tsaya a matsayina na abokinka. Mu yi wani magana daban ba wannan ba da Allah. A'a kai, ba magana friend a wurin nan. Da Allah bar magana nan da Allah.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ti ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ti ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba, ‘'yar kirki Nasiba, mai ɗa'a da haiba, kamar ta ba a yi ba. Nasiba, Nasiba ti ‘'yar baba, Nasiba ti ya baiwar Allah.